أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na aljami'u sahihu, wato sahihul Bukhari, wanda muna cikin kitabun zakati. Za mu tashi babu sadaqati alal yatama. Na'am. Bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين.
Na'am.
نعم. باب الصدقة على اليتامى.
Ya ce babi kenan zai yi magana akan wato hukuncin yin sadaka, shine a ba da zakka alal yatama ga wanda suke marayu, halaccin yin haka. Na'am.
حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن هلال بن أبي ميمونة حدثنا عطاء بن يسار أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم جلس ذات يوم على المنبر.
Ya ce wannan Imam Bukhari ya karɓi hadisin gurin shehinsa Mu'az bin Fadala, ya ɗaga shi zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jalasa, ya zauna zata yomin a wani rana.
نعم. وجلسنا حوله.
Ya zauna akan mumbari. Abu Sa'idin ya ce mu ko muka zauna a kewaye da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال: إني مما أخاف عليكم من بعدي ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها.
Ma yuftahu alaihi Shugaba yake cewa alaihi salatu wassalam, ya ce haƙiƙa wato abin da nake shayi a gare ku a bayana shine abin da za a buɗe muku, wato na irin wato ƙyale-ƙyalen duniya da kuma ƙawa na duniya. Wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam yake jin tsoro, yake yi wa al'umma tsoro, yake ji wa al'umma tsoronsa a bayansa.
نعم. فقال رجل: يا رسول الله،
Ya ce sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama,
أو يأتي الخير بالشر؟
yanzu shin daman alkhairi yana iya zuwa da shari? Ma'ana ita shi wato ƙawace-ƙawacen duniya ai ni'imar Allah ce, yanzu kuma tana iya juyawa ta zamo halaka. Ni'imar Allah da Allah zai baka na ƙawace-ƙawacen duniya kuma yana zai iya juyawa ya zamo halaka.
فسكت النبي صلى الله عليه وسلم.
Ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yi kawai sai ya yi shiru, sun ce yana mai sauraron wahayi, saboda duk abin da manzon Allah zai yi to umarni ne na Allah. Yawwa, wa ma yantiqu anil hawa sallallahu alaihi wasallama.
فقيل له: ما شأنك تكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يكلمك؟
Shikenan sai wasu sai aka gaya wa shi mai tambayar wanda ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, aka ce kai me sha'aninka kana yin zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wala yukallimuka, amma shugaba sallallahu alaihi wasallama bai zantar da kai ba, yayi ma shiru. Kamar su sai suka zaci kamar tambayar tasa aka ƙi, abin da su suka zata kenan.
فرأينا أنه ينزل عليه.
In ji Abu Sa'idin ya ce sai muka fahimci cewa, muka ga cewa hakika shugaba shirin nan da ya alaihi salatu wassalam wahayi ne ake saukan masa.
قال: فمسح عنه الذرحاء.
Ya ce ya ce shi kenan sai muka ga yana shafi wato gumi daga jikinsa alaihi salatu wassalam. Yawa daman kacin har sai da Aisha ta faɗa ko ita wani zubin wato a cikin fanka ne yanzu alaihi wahayu fil yawm shadidil bardi, a yini wanda yake mai tsananin sanyi wahayi yana zubo masa.
قال:
Amma sai ga wa inna jabinahu la yatafassadu araqan, sai ga goshin manzo Allah yana tsatsafar da gumi in wahayi yana zuwan masa alaihi salatu wassalam. Na'am.
فقال: أين السائل؟
Manzo Allah sai tambaya ce ina shi wannan mai tambayar?
وكأنه حمده.
Kamar dai cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa shi wannan asa'il, shi mai tambaya.
قال: إنه لا يأتي الخير بالشر.
Wato sai suka ga bishara a gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai ga fuskarsa tana haske kamar yadda ya tabbata daman iza surra istanara wajhuhu. Lalla in abu ya faranta masa sai ga fuskarsa tana ƙara haske. Na'am. Faqala sai ya ce,
إنه لا يأتي الخير بالشر.
Ya ce ai lamarin da sha'anin ai shi alkhairi baya zuwa da sharri.
وإنما
Abinda Allah ya kaddara alkhairi ne alkhairi ne, abinda kuma aka kaddara sharri ne sharri ne, amma alkhairi baya juyawa kuma zuwa ga sharri.
وإن مما ينبت الربيع
Na'am, muje.
يقتل أو يلم إلا آكلة الخضراء.
Shine ya ce haƙiƙa daga abin da fangale yake fitarwa shine kamar gefen ruwa ko gefen ƙorama, abin da yake tsirarwa na tsirrai, ma yaktulu, akwai abin da yake yin kisa, au yulimmu, ko kuma ya kusanta ya yi kisa, ya wahalar ya wahalar har ya kusan yin kisa daga abin da yake fita fangale, wato yake fitarwa na tsirrai, akwai wanda kisa yake yi ko kuma ya kusanta ma ya yi kisa.
إلا آكلة الخضراء.
Ya ce sai dai ko wato su masu cin wato alhabara'u shine kwarran ciyayi wanda suke kiyayewa ba komai suke ci ba, to sai dai ko wa'annan. Amma wanda zai zo dabbar da za ta zo inda fangale yake komai ta ci ta ci ta ci ta ci ta ci, to wata ranko za ta ciwo abin da zai kashe ta ko kuma ta wahala ya kusan kashe ta. Sai dai wadda take tantancewa take cin iya ciyawa ba komai take ci ba.
أكلت حتى إذا امتدت حاصرتها.
Ya ce yawwa akalat ta ci daga wannan koriyar ciyawar. Me ya ce?
حتى إذا امتدت حاضرتاها
Har sai yayin da wato ta yi miƙa da kuɓinta.
خاصرتاها.
Wato shi ne kuɓinanta guda biyu, kuɓinta.
استقبلت عين الشمس.
Ya ce sai kuma ta fuskanci idaniyar rana.
فلدت وبالت ورتعت.
Ya ce sai ta turuso, shi ne ta yi bayan gida kuma ta yi, saboda ta ci abu mai kyau, kuma sai ta yi bawali.
ورتعت.
Kuma ta je ta yi kiwo.
وإن هذا المال خضرة حلوة.
Ma'ana can wajen da yake in taddar hasrataha, ma'ana ta ƙoshi kenan, ta ci korar ciyawa ta ƙoshi, yawwa tana miƙa, tana yin miƙa. Na'am, mu je. Wa balar kuma ta yi bawali, wa rata'at ta yi kiwo. Nan wajen wato kamar wani kwatance ne da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake kawowa na sha'anin duniya, yadda abin da tsirrai yake fitarwa, wato abin da fangale yake fitarwa na tsirrai, in ka ce in dabba ta ce komai za ta ci to ta mutu kuwa. To haka ita ma ƙyale-ƙyalen duniya yake, wanda ya tafi yana neman duniya ya ki halak ya ki haram, komai ya samu, shi dai duniya idansa a rufe yake, to zai je zai ɗebo abin da zai halakar da shi kuwa. Amma wanda yake kiyayewa, yana neman duniyar amma yana kiyayewa, yana alal basirati, to wannan shine mai cin koriyar, yana sai samu sai ciwo abin da zai ƙara masa ma lafiya, ya daɗa zama cikin godiya ga Allah, rayuwarsa da addininsa daɗa miƙuwa. Amma wanda ya kifi a cikin duniya ya ki halak ya ki haram, komai yayi ba yake, to zai ciwo ku abin da zai kashe shi. Yawwa, abin da ko kuma in ma bai kashe shi ba, ma'ana kisa jefa shi cikin halaka, ya rabu da Allah da manzon Allah. In ma bai kashe shi ba zai kusan zai ja shi zuwa ga halaka. Yawwa, to kaga irin wannan kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai da yawa, manzo Allah yana faɗin cewa abin da yake tsorowa al'ummarsa shine tara duniya. A tara duniya a dinga kishi a cikinta, ana munafasa a cikinta, kamar yadda wanda suke gabaninmu can al'ummata suke munafasa a cikinta, ya ce ta halakar, sai ta halakar da ku kamar yadda kuma ta halakar da su.
Shi sa sai ana kiyayewa. Amma yawan ka duba kuma za ga duk idanuwanmu sun rufe akan duniya, ba abin da ba za a yi ba akan neman duniya. Mutum idan sa ya rufe, komai sai ya yi. Wannan zai ciwo kansa halaka tukun kuwa. Mu je.
وإن هذا المال خضرة حلوة.
Yace haƙiƙa wannan duniya, wannan dukiyar, hadratun mai kyan gani ce.
حلوة.
Yace kuma ga ta mai zaƙi ce haka in ka ganta.
فنعم صاحب المسلم.
Wajen ɗanɗana ta, ya ce fa ni'ima me
صاحب المسلم ما أعطى منه المسكين واليتيم وابن
ma Ya ce madalla wato da wato abin da ya zama ga musulmi shine abin da zai ba wa miskini daga cikin dukiya, wal yatima, ko kuma abin da zai ba wa wanda yake maraya da kuma wanda yake matafiyi. Daman ya ce as-sadaqatu alal yatama ko?
أو كما قال
To kaga ya kawo shi nan, ya ce madalla da wannan abin da musulmi zai ba na dukiya zuwa ga miskini ko kuma wanda yake maraya ko kuma ibn sabil.
أو كما قال النبي صلى الله عليه
Ko shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗi makamancin haka ne.
وسلم. وإنه من يأخذه بغير حقه كالذي يأكل ولا يشبع.
Ya ce haƙiƙa wannan da yake cin dukiya yake bigaira haƙƙi, ba tare da haƙƙinsa ba, ma'ana yake cin sai yake ƙoƙarin tattara haram, shine ya huzuhu bigaira haƙƙi, tattara dukiya yake ba da haƙƙi ba, ma'ana ta hanyar haram, ko kuma a yana tarawa shi kansa abin da yake tarawar ya fi ƙarfin buƙatarsa da danginsa da duk wani nasa.
كالذي يأكل كالذي يأكل ولا يشبع.
Ya ce kamar wanda yake ci ne baya ƙoshi, cin yake yi amma kuma baya ƙoshi.
ويكون شهيدا عليه يوم القيامة.
Kuma dukiyar da ya tara ɗin wadda take ta haram, ko kuma dukiyar da ya tara ba tare da wata buƙata ba, ga wacan suna buƙata, kai kuma duk ka tattare dukiyarka a gurinka, ya ce to wannan dukiyar zai same masa mai shaida a kansa a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya sanya dukiyar magana ta shaida a kan mutum. Kaga mutum ya shiga tashin hankali kuwa. Isa wato dole sai muna kiyayewa kada wato duniyan nan ta zurmar da mu gurin neman duniya da son ƙawace-ƙawacen duniya, ya kai mu kuma izuwa ga ya kai ya jefa mutum izuwa ga halaka. Sai mutum yana kiyayewa. Kaga dai abin da ya zo a cikin wannan hadisin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam abin da yake tsoratarwa al'ummarsa shine wato ƙawace-ƙawacen duniya. Yawa sai mu kiyaye. Yasa alhamdulillah yanzu kamar mu ɗin nan sai dai mutum ya ƙi yin izina, amma gurin shugabanninmu ba abin da mu gani ba na taka tsantsan da duniya. Ga su kuma alhamdulillah sun zo sun gama rayuwarsu, sun koma ga Allah lafiya, sun sadu da Allah lafiya. To ma dole mu yi taka tsantsan kan tsananin son duniya, ya zama kana neman tara duniya ta halak, yaki halak yaki haram. Kada mu yi haka. Mun yi haka akwai halaka a ciki. Yawa ita duniyar wani ɗan mata'i ne kalilin wanda za a zo shikenan a zo a wuce. Yawa sai mu tsaya mu kula. Mun ga yadda shehu nan ya dinga taka tsantsan akan sha'anin duniya. Yawa akwai wani babban wani mutum, mace ce ma wadda ƙasaitacciya, tana kan wani mansibi mai girma, ta kawo masa dukiya a wannan lokacin kamar miliyan 1 ta kawo masa. Malam Bello na a gabansa aka yi, ya ce wallahi ba zan karɓa ba, wallahi ba zan karɓa ba. Ya ga ta inda abin ya fita. Kuna tarin mutane kuna ƙwace kuɗi, kuma kuni kuma a kamun wannan kuɗin. Kaga an gama da duniya lafiya. To ma mu dinga kiyayewa. Yawwa, ai na gaya mana nan wajen irin abin da ya faru ga shi a Jidda ko? Na gaya mana a wajen tafsiri, balarabe ne fa ya zo gurin shehi, abin da ya kawo shehu riyal miliyan 10. Ai kuɗin da yawa, cash gashi tsura ya ajiye wa shehi riyal miliyan 10. Ya ce shehu gashi addu'a nake so kai mun. Shehu ya ce ba zan ba. Akwai Malam Umaru na Gwammaja, ya rasu Allah ya ji kansa, da shi.
Ya ce shi wannan kuɗin za ka ba mu? Shi ya ce ba zan ba, kuma ka riƙe kuɗin ka bana so. Ya ce akramakallah, in ka ɗaga hannu kawai ko rabin minti kai ka shafa, wannan kuɗin naka ne, halak malak na baka. Shi ya ce ba zan yi addu'a ba, kuma ka ɗauke kuɗinka naira riyal miliyan 10. Mutumin nan ya ruɗe, ya ce tun da nake ban taɓa ganin haka ba, in ba mutum wannan kuɗi ko a nan ƙasar duk wanda na ba wannan kuɗin zai karɓa, balantana wanda ya zo daga Najeriya. Kenan mutumin ƙarshe hular shehi ya ɗauke, ya dinga inna lillahi rijala. Ya ce daman Allah yana da mazaje irin wannan. Ya ce akramakallah, kai mun afuwa ka ban hular kan ajiye ta tarihi, yau ga hular waliyin Allah a wajena. Da shehu ya dawo gida, ni nake tambaye shehu da kansa, shehu ne wannan ya aka, nake tambaye shi game da wannan waƙiyar. Sai yake ce mun kawu, ya ce abin da ya sa ban karɓa ba, ya ce ya ƙudurce a zuciyarsa wata yake so, ya fituna da ita, shi kuma yana min kyakkyawan itikadin cewa in ne addu'a Allah zai amsa, shi kuma yana son ya same ta, to amma kuma ba auren ta zai ba, wata ce Allah ya haska min cewa manyan su shugabannin su suke tare da ita, to shi kuma ya fituna da ita. To ni kuma ina jin kunyar in ɗaga hannuwa in yi addu'a akan mafsada. Kaga taka tsantsan duniya. Haka shehunan mu suke. Haka ɗan uwa wani ya gaya mu ya ce haka shehu alfatahi ma wani ƙasaitacce a ƙasar nan shi ma aka shirya da shi, ya zo zai ɗauki shehu, shehu ya musu fata-fata, ya ce in cewa Allah me, in cewa almajirai na me, suna gani na ina tare da Allah kuma in bi ku. To waɗannan shugabanni namu mun ga taka tsantsan da duniya a gurinsu, ba irin abin da bai zo musu ba na duniya sun ture shi. Saboda me? Saboda Allah ne a gabansu. Ga su sun gama da duniya lafiya, kuma duk abin da ake nema a duniya menene Allah bai musu ba. Kuma ko da ba za mu iya duba dan da wuya, to mu dinga dan kwatantawa, sai mu dinga dan kwatantawa. Ka duk wata haram da ta zo ka fada, duk wata haram ta zo ka fada, akwai lahira. Na muje.
باب الزكاة على الزوج والأيتام
Yace babi kenan hukuncin yin zakka ga miji da kuma marayu wanda suke cikin tsarin mutum.
والأيتام في قاله أبو سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Abu Sa'id ne ya faɗi wannan daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله رضي الله عنهما قال
Ya ce daga Zainabu mata Abdullahi ibn Mas'ud.
رضي الله عنهما
Na'am, Allah ya dagare su.
قال
Na'am, ƙala, wato shi a Amashi ya faɗa, shine Suleiman bin Mihrana wanda ya karɓi hadisin gurin Shaqiqu.
فذكرته لإبراهيم.
Ya ce wannan hadisin da na karɓa gurin malami na Shaqiqu, sai na je na ambata wa Ibrahiman Nakha'i, na je na ambata masa wannan hadisin, na ce ga abin da na karɓa gurin Shaqiqu.
فحدثني إبراهيم عن أبي عبيدة عن عمرو بن الحارث
Fa haddasani. To shi kuma wato shi kuma Ibrahim Nakha'i, to shi kuma sai ya zantar da ni dai wannan hadisin, amma shi kuma sai ya gaya min shi daga Abu Ubaida.
عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله
Daga shi Amru, daga Zainabu matar Abdullahi bin Mas'udin, bi misli, da kwatancin wannan hadisin dai da na karɓa gurin Shaqiqu.
سواء.
Yace daidai da daidai.
قالت كنت في المسجد
Ta ce ita Zainabu take cewa na kasance a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Ta ce sai na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce tasaddaqana.
تصدقنا ولو من هليكن.
Manzo Allah ya ta tasaddaqana walau min huliyikunna, ku yi sadaka ku mata, ku ba da sadaka ko da da kayan kwalliyar ku ne, ku dinga ba da sadaka.
وكانت زينب تنفق على عبد الله وأيتام في حجرها.
Ya ce ita kuma Zainabu ita take ciyar da shi mijin nata Ibnu Mas'udin wa aitamin, da kuma marayun da suke cikin wato tsarinta take tare da su.
فقالت لعبد الله
Sai ta ce wa Abdullahi ibn Mas'ud
سل رسول الله صلى الله عليه وسلم أيجزئ عني أن أنفق عليك وعلى أيتامي في حجري من الصدقة؟
Ya ce Ya ce to ka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, yanzu ya isan mun in ciyar da kai da kuma marayun da suke cikin tsari na, wanda fi hajari mina sadaqati, daga sadaka wadda take ta wajaba, shine zakka. Ma'ana yanzu a zakkar da take kaina in na baka kai mijina da kuma su wayannan marayun da suke wajena, wannan ya isan min haka?
فقال سلي أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai Ibn Mas'udin ya ce Ya ce to ke ki je ki tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فانطلقت إلى النبي صلى الله عليه وسلم،
Ita Zainabu mata Ibn Mas'udin ta ce sai na tafi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
ووجدت امرأة من الأنصار على الباب حاجتها مثل حاجتي.
Ya ce sai na haɗu da wata mace daga cikin matan mutanen Madina, ita ma a ƙofar shugaba. Bukata ta ita ma irin buƙata ta irin buƙata ta, ita ma ta zo ne ta tambaya akan ta iya ba mijinta zakka. Kaji matan sahabbai da suke ko su suke ciyar da su mazajen nasu. Yawwa, to ke ma in Allah ya baki dukiya, mijinki kuma ya zama mabukaci ne, ba laifi ba ne ki ciyar da shi, ki ɗauki nauyin karatun yara da nauyin mijin. Ke Allah ya baki, ba maki mahaifinki wani mai arziki ne ya mutu ya bar miki dukiya, kar ki matsa masa ki ce a'a komai aka yi ai sai ka biya ni. Ki yi koyi da waɗannan matan sahabbai yadda suke ciyar da mazajensu, sai ki iya samun yardar Allah ta nan. Na'am, mu je.
فمر علينا بلال.
Ta ce sai Bilal ya zo shuɗe gare mu.
فقلنا سل النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai muka ce ka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam.
أيجزئ عني أن أنفق على زوجي وأيتام لي في حجري؟
Suka ce ka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya iya isan mun in ciyar in ba wa mijina da kuma wato marayun da suke tsari na? Na'am.
وقلنا لا تخبر بنا.
Na'am.
نعم، وقلنا لا تخبر بنا.
Yace suka ce to shikenan, wato la tuhbir bina, wa ma'ana kada ka wato ayyana sunayenmu.
فدخل.
Kawai abin da zaka ce wasu mata biyu ne suke tambaya.
فسأله.
To Bilal shiga ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال من هما؟
Sai ya ce manzala sai ya ce su wane ne waɗannan ƙwaya biyun? Shi su sun ce ba sai an faɗi sunansu ba. To ba abin da yake ɓuyan masa. Basirin bisirul gaibi. Yawwa, ya ce manhuma, su wane ne waɗannan matan guda biyu?
قال زينب.
Shikenan ta ce ƙala dai ko Bilalin dai ko?
إيه، قال زينب.
Ƙala.
قال زينب.
Shi fa'ilinsa shi fa'ilin ƙala ɗin Bilalin ne. Ƙala ya ce Zainabu, Zainabu ce.
قال أي الزيانب؟
Ya ce kaga ma ya san Zainabun ba ɗaya ba ce. Ya ce a cikin Zainabun wacce? Sallallahu alaihi wasallama. Gashi ba su faɗa ba kuma. Na'am.
قال امرأة عبد الله.
Bila ya ce matar Abdullahi ibn Mas'udin.
قال نعم.
Ya ce na'am, ta iya ciyar da shi.
ولها أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة.
Ya ce amma ya ce kuma lada biyu ya tabbata gare ta, ga ajan lada na kusanci, ga kuma ladan sadaka na cewa mijinta ne suna tare, wannan akwai ƙaraba tsakaninsu, to akwai lada a cikin wannan, ga kuma sakamakon da za a bata na cewa ta wato ta ciyar da shi, ta bashi. Ta wannan ya nuna a gurin malamai mace tana iya ba wa mijinta zakka in ya zamo talaka ne ba shi da komai, ita ce mai dukiya. Sai ki ɗauka sai ki ba mijinki zakka, babu komai. Amma shi ba dama ya ba matarsa zakka, saboda ai ciyar da ita wajibi ne a kansa. Yawwa, ita kuma ba dole ne ta ciyar da shi ba, shi ne zai ɗauki ɗawainiyarta. Na ɗora ka matarka tana da dukiya, an ban mata dukiya, ba komai, lallaɓa tan an zo fitar da zakka ka ce dan Allah ki taimaka ki bani, ba faɗuwa ƙasa ba ne, sai ka karɓa, ka ce kuma Allah ya karɓa.
نعم. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا عبدة عن هشام عن أبيه عن زينب ابنة أم سلمة قالت.
Na'am. Daga Zainabu wato ‘yar Ummu Salama mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa na ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam,
قالت قلت يا رسول الله علي أجر أن أنفق على بني سلمة.
Ta ce, ya Rasulullah, yanzu akwai lada gare ni in na ciyar akan 'ya'yan Abu Salama?
نعم، إنما هم بني.
Ta ce, ya Rasulullah, 'ya'yana ne, in ji Ummu Salama. Ya ce
أنفقي عليهم.
Ya ce ki ciyar da su ɗin.
فلك أجر ما أنفقت.
Ya ce kuma sakamakon abin da kika ciyar gare su ɗin ya tabbata gare ki. Alhamdulillah.